Idan aka baka tuwo miyar kuka, an gama da kai.
An gama da ni, Alhaji, amma ba fa har can can ba, ba zai sa don ka kawo ƙwaya in kasa kama ka ba. Ai gaskiyar magana kenan.
Duk da ɗan tuwon da zan kawo na ɗan wannan ɗin
Ki ma sa man shanu da yajin, hajiya, ba zai hana saboda
Har da ruwan sanyi, amma lemo kana shan lemo ko ruwa kake sha?
Duka.
Wanda ka ce lafiya ka kalau, baka da wata matsala.
Iya, to alhamdulillah, Alhaji.
Zan ɗan ƙara shiga rayuwar kaɗan. Ka san yanzu lokaci ne na ƙwallon ƙafa, kuma ga kanan kamar matashi, ba wanda zai ce kayi 60.
Kuma da zama na jana ambatar su Arsenal, su Liverpool.
Shine wace ƙungiya ce kake goyon baya?
A kana ɗan sanda, ba lokaci. Ai ba lokaci. Amma yan na dawo na kan ji yara suna a Arsenal, Manchester United, akwai Liverpool, ina jin su wannan, amma wai ban da sha'an ƙwallo. Actually gaskiyar magana, abin da nake sha'awa shine kokawa. Ba na gargajiya ba.
Wrestling.
Na wrestling. To wannan ina da Su Daniel Bryan na yanzu kenan.
Su Daniel Bryan kenan.
Kana da sha'awar
Su Roman Reigns. In na fara miki tun farko fa, wasu baki san su ba. Kin san Bulldog Brower?
A'a, ni dai na san Hogan dai.
To kin san Mighty Eagle?
Na san Mighty Eagle.
Ina ji labarin baban Mighty Eagle ko wata waƙa.
Su Undertaker wataƙila.
Undertaker kwanan nan.
Su Hacksaw, wane ne yake da suna?
Jim Duggan.
Jim Duggan, su Undertaker.
Undertaker duk na kwanan nan ne.
To CP, ban sani ba. Ni dai kaga mota ta zamani duk ka ƙyale ni, na fi son CRV.
To.
Eh, ni in na samu CRV shikenan.
An gama da ke.
Magana. Eh. Ban san CP kuma wace irin mota ya fi so ba.
Mota wacce za ta ɗauke ni ta kai ni inda zan je, in ma CRV ne, in Mercedes ne, in Peugeot ne, ni dai mota kawai buƙata na ta kai ni inda za ta kai ni.
Kai baka da zaɓi na mota?
A mota, wacce mota kuma?
Ikon Allah.
Eh, a ɗauke ni dai in je inda zan je ba. In ma kurkura ne, sai in hau kurkura in tafi. Ai na sha tafiya kurkura ko a'a, ni dai a kai ni inda zan je kawai, ba ruwana da mota. Kowace ce Allah ya bani, alhamdulillah.
Akwai wani bidiyon ka kusan da a ce shi ya fara fitowa mutane suka gan shi. Ina ji lokacin da kana Katsina kai wani bidiyo.
A'a. Bari in gyara, ni ban yi bidiyo ba.
Aka ɗauke ka a bidiyo.
Ban yi wannan ba ma.
Aka ɗauke ka dai wanda bidiyon ya ringa yawo a gari.
Baka labari.
Mutane suna kallon sa.
Ba mu sha, ba mu sha.
A faɗa tukunna mana. Ka san wannan bidiyo ne tukunna nake faɗa?
Ai kace na Katsina.
Na maza ƙwaya, mata Yara ƙwaya.
ƙwaya. Ai shine. Ma ai duba. Ka san yadda aka yi bidiyo na ya fito? Allahu alamu. Kana ji ko? Na kama masu laifi, na yi press conference da 'yan jarida da 'yan talabijin da 'yan rediyo. Sai da muka yi, sai kamar yanzu haka sai muka kare na Na talabijin.
Na talabijin.
Saboda haka muka ce to mun kare na talabijin. Saura wanne? Saura na Hausa na rediyo. Saboda haka sai na yi ta magana, na saki jiki ina rangwaɗi.
To an yanzu kamar ban gwadon ba.
Sai suna to ai ana gani na wancan abun da ya sa ai ban san ma ana ɗauka na ba. In ka lura Eh, sun shammashe ni.
Sun shammace ka.
In ka lura ko yanda nake yi, ka taɓa gani na kalli ma kamara? Ban san ana yi ba. Sai kawai bayan kwana ɗaya ko kwana biyu na fara ganin bidiyo. Da na gani ma ban buɗe ba. Sai na ga suna shigowa da yawa. Sai na ce, "Ha, mene?" Sai na buɗe. Sai na ga ana maza ƙwaya mata ƙwaya. Na ce inna lillahi. Amma da na duba da kyau, sai na ce a nemo min ɗan jaridan nan da ya min wannan.
Eh, aje maka wannan?
Eh, ka aje. Na ce a nemo min ɗan jaridan nan.
Shikenan.
A nemo min ɗan jaridan nan da ya yi wannan. To sai suka tsorita, suka zata ko fushi na yi. Ni kuwa na neme shi don masa godiya. Domin ya zama alheri. Domin kowa ya ji, ya ga cewa yawa akwai illan ƙwaya.
Saƙonka.
So in baka tunanin abun ma, yanzu ka fara tunani. In ka ga police commissioner ne yake magana, in ba za ka mai da hankali da ba, yanzu za ka mai da hankali. Saboda haka sai zama alheri a gare mu da aikinmu da jama'anmu duka gaba ɗaya. Yanda aka yi kenan.
Wato baka nadamar wannan bidiyon da aka yi na maza ƙwaya mata ƙwaya?
Ai na yi wanda ya fi wannan.
Wanne ne kuma wannan?
Wanne ne? Ba kuna gani ba? Mene ne?
Oh, na tuna, na tuna.
Ni ban sani ba, amma Abun da nake so ka gane shine in ka ce za ka yi abu, in ka yi niyya za ka yi abu, kuma abun nan na alheri ne, kai ko na sharri ne, in dai ka yi niyya, to ka san cewa akwai sakamako. Sai ka duba sakamakon abun da kake yi, to sai ka yi himma, sai ka yi shi.
Bari maka tambaya, CP Singam. Akwai in aka ce dan sanda Eh, abokin kowa, amma fa wasu kuma da sun ga dan sanda sai su taka da gudu.
abokin kowa.
To idan aka ce dan sanda, mutane da yawa musamman a Najeriya ana ganin wata institution ce ko a ce wani ɓangare ne na cin hanci da rashawa. In kana da gaskiya, in baka da kuɗi ka zama mara gaskiya, in baka da gaskiya kana da kuɗi ka zama mai gaskiya, saboda batun da ake na cin hanci. Shin ya cin hanci kake, ya kake kallon cin hanci da rashawa da ake zargin 'yan sanda da shi? Ya taɓa biyawa ta kanka?
Kawai ya taɓa biyowa ta kaina. Kana nufin na taɓa cin hanci, ko kana nufin na kama ɗan sanda mai cin hanci, ko me kake nufi?
Eh, wataƙila kai ka taɓa cin hanci.
To ai haramun ne, ai haramun ne. Ai Allah ya faɗa mana abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ya gane ko? Akwai kuma wanda ya bari a tsakiya, wanda ya ce kar a yi dogon bincike. To abun da duk sisi da Allah ya ce haramun ne, ba na son shi, ba na bukatan shi, ba na fatan wani mutumin kirki ma ya yi sha'awan karɓan wannan abu, domin haramun ne. Kuma aka ce mana idan ka ci haramun, nama ya fito a jikinka, wuta za ka je. Kafin a je ga shiga wutan ma, wanda duk ya baka kuɗi, baka da daraja a idonsa, baka da mutunci a idonsa. Ina za ka yi da wannan abun kunya?
Kuma na ji wani bidiyon ka kana tsoron wala kiri.
Kai baka tsoron sala. Ai duk wani wanda ka sani wanda ya san batun walakiri yana tsoron walakiri, don su mala'iku ne wanda Allah yake ba umarni su yi abu.